Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da Juma'a, da fatan kowa ya yi sallan Juma'a lafiya. Juma'atu Mubarak to all the Muslims ummah around the world. Ina son in yi wata magana da na ga ya kamata in yi. In gabatar muku da kaina ne? In ga muku suna? No, kun san suna ba sai na ga muku. Kowa ya san waye Usman Soja Boy. So akwai, ina son yi magana ne akan mutanenmu Hausawa, especially waɗanda suke sauraron waƙoƙin Hausa. Akwai wani abu da na yi noticing. Wannan abun shine sautari idan mutanenmu, wasu daga cikinmu, idan muka yi waƙa, in muka yi dropping, kawai sai ka je comment section, sai ka ji wani ya faɗi, "Wallahi baka iya waƙa ba, baka iya komai ba, ka daina komai, baka iya komai ba." Oh my God. Baka waƙa, baka producing kiɗan waƙa, baka rubuta waƙa, baka shiga studio kai recording waƙa, amma kai ne zaka gaya mu wanda yake waƙa ya iya ko bai iya ba. How does that sound to you? How does it sound? Abin da baka da ilimin shi, baka san shi ba, amma zaka fito kana faɗin wani wanda yake da ilimin shi, ya san shi, yake yin shi, ka gaya mai ka ce daina. That's kind of like fooling yourself. Actually, that's kamar kai din you don't know what you're doing. But that's just by the way. Abin da nake son yi magana akai for the most part is that na fahimci wani lokaci kamar akwai ƙarancin fahimta a gurin mutanen Hausa, wanda normal ne. Ita rayuwa dama duk abin da baka waye da shi ba, in ba an wayar da kai ba ko kuma ka samu wani opportunity wanda zai wayar da kai, ba lalle ba ne ka fahimta. Abin da nake so ku gane shine waƙa a gurin ka kai mai sauraro ba iya ta ake yi ba, daɗi take yi. A gurin ka kai da kake sauraron waƙa, ba iya waƙa ake yi ba, daɗi waƙa take yi. Bi ma'ana, kai da kake sauraro baka san waƙa ba. Kawai in waƙa ta maka daɗi, duk rashin iyawanta ta yi. In waƙa ba ta maka daɗi ba, duk iyawanta ba ta yi ba. So kaga a gurinka kai baka da ilimin da zaka ce waƙa ta yi ko ba ta yi ba. Kawai dai kai consumer ne. Abinci ne in an yi shi, idan wani ya girka tuwo ko kuma wani ya girka shinkafa, dukansu sun iya girkin, amma kai zaka ce baka son tuwo, kai shinkafa kake so. Wani kuma zai ce baya son shinkafa, tuwo yake so. Amma ba shi yake bambance cewa inda suka yi girkin ba su iya ba, duka sun iya. So na kawo wannan misali ne saboda a ɗan yi saurin fahimta. Yanzu bari mu koma ta yankin wasu mutanen daban-daban. Yanzu kamar Larabawa, Turawa, Yarbawa, Latinos masu Spanish kenan, Caribbeans irin wanda suke yankin Barbados, Jamaica, su Antigua da sauransu. Ba za ku taɓa ganin wani mawaƙin su yayi waƙa je ya dropping ba, ka ga wai wasu mutanensa sun zo ƙarƙashin comment section ɗinsa suna faɗin, "Wallahi baka iya ba, ka bar shi kawai, ka bar waƙa kawai, wannan ba hanyar cin abincin ka ba ne." Ba za ka taɓa gani ba. Iya gurin mu mu kake gani. To idan kuma ka duba, kuna stabbing kanku ne, kuna cikawa kanku wuƙa da kanku ne. Saboda me? Yanzu idan aka ce a manya-manyan waƙoƙin mawaƙan mu na arewa mun zama wasu stars a duniya, har ana kiran mu wani show wanda za a iya ba mutum $1 million, $2 million, $5 million. Ka gane? In ka duba, ko ba komai, ko a cikin waɗanda ka sani, ko a cikin ƙannenka, ko ƴan uwanka, ko wasu, zai iya zama wa wannan mawaƙin ya yi employing ɗin wasu, ko kuma koma bai employing ɗin kowa ba, za a ba da credit ɗin a gurin Hausawa, kuma kai Bahaushe ne. So kuma wannan daman ba ta samu ba sai ka yi supporting ɗin naka. So shawarar da zan ba da a nan shine.